Har yanzu dai mawaƙin nan Rarara na ci gaba da fuskantar zazzafar martani da suka daga al'umma, ciki har da wasu daga cikin malamai, sakamakon waƙar da ya yi wadda ta zambo da cin mutunci ga babban malamin addini Sheikh Isa Ali Pantami. Cikin fushi da takaici, Sheikh Sunusi Asadus Sunnah ya mayar da martani mai zafi ga mawaƙin, inda ya bayyana cewa ƙarshen irin wannan ɗabi'a ba zai zama mai kyau ba. Ya jaddada cewa zagin malamai ba abu ne da ake yi a tsira ba, domin kuwa zagin malamai guba ne mai illa ga rayuwa. Ku saurari wannan bidiyon domin jin cikakken bayani dalla-dalla tare da hujjoji masu ƙarfi daga bakin malamin.
To da alama wannan mawaƙin ƙarshe ne ya zo, ƙarshen lalacewa ta yi ta zo, ƙarshen tambaɗewa ta yi ta zo, ƙarshen komawa ta yi baya ta zo. Shi ba Farfesa Isa Ali Pantami, ka sani ya fi ka, ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi duk wani wanda kake tutuya da shi. Mutane wai sun zo sun ce ai shi wannan mawaƙin ya soke wane, ya soke wane, ya soke wane, ya soke wane, amma ba ku ce ko ƙala ba sai da ya soki Profesa Isa Aliyu Pantami. Ai duk zagi zagi ne, haka ne, amma zagin malamin addini ya fi girma akan zagin gama garin mutane ko? Haka nan Uthaymin ya ce walwaƙi'atu fil ulama'i, afkawa a cikin mutuncin malamai, laysat ka ghairihim, ba fa irin afkawa bane a cikin mutuncin waɗanda ba malamai ba. Kina ko fahimta, afkawa a cikin cin mutuncin malamai ba ɗan yake da afkawa a cikin cin mutuncin waɗanda ba malamai ba. Don haka duk waɗanda wannan mawaƙin ya soka ya musu zambo, wallahi Isa Pantami na Professor Isa Pantami ya fi girma. Kun ji yadda midiya ta yi cida game da wani mawaƙi da ya waƙa ta cin mutunci da cin zarafi da zambo wa ɗaya daga cikin gwarazan malamai wanda sunna tana alfahari da shi. Wai don bi aka bi waɗannan abubuwan? Don ɗaya ya fito siyasa. To akan shi muke son mu ɗan tattauna kafin mu shiga littafin da za mu shiga. Abu na farko, shi wannan malamin Profesa Isa Aliyu Pantami, ɗan birnin malami wanda ya iya rubutu hauni da dama, bi ma'ana Allah ya bashi ilimin addini kuma Allah ya bashi ilimin zamani, kuma a kowane fil ba ɗan ranke-ranke ba ne, wanda yake da nauyi ne a kowane fil, a kowane ɓangare, da ilimin addini da ilimin zamani. To shi wannan mawaƙin ya fito ya yi maganganu game da wannan bawan Allah. Mu ga cewa wallahi tallahi rayuwa Profesa Isa Aliyu Pantami ta fi muna rayuwa ta yi. Ko? Wallahi mun fi son Profesa Isa Aliyu Pantami da shi. Don ko ba don komai ba, Profesa Isa Aliyu Pantami zai nuna muna hanyar da za mu gama da Allah salun alun, kuma zai nuna mana duniyar ma ya za a yi mu yi rayuwa a cikin duniya, kuma mu yi rayuwa mai daɗi a cikin duniya. Ka haɗa wanda zai gyara maka duniya da lahira da wanda ba zai iya gyara maka ko ɗaya daga ciki ba, ka haɗa. To kada ku yi mamaki, don wannan shi mawaƙin ya zo ya ci mutuncin Profesa Isa Aliyu Pantami, har yake siffanta shi da cewa ɗan ƙwaya, da cewa ɗan maye. Akwai cin mutuncin da ya kai haka akan siyasa? Shi Profesa Isa Pantami bai da ikon, bai da hurriya ya fito siyasa don ɗaya na mallamin addini? In dai shagu suna siyasa, min babu aula mai uba da uwa. In dai 'yan giya suna siyasa, min babu aula wanda ba ɗan giya ba.
Fahimta? To shi wannan mawaƙin, saƙo zuwa gare shi, ka sani akwai wani fanni Farfesa Isa Pantami ya wuce ka, ya wuce masu gidajen ka baki ɗaya. Akwai wani ɓangare, da ɓangaren ilimin addini da ɓangaren ilimin zamani na boko. A cikin masu gidajenka, faɗi mana wanda ke da nauyi, wanda ke da irin nauyin Profesa Isa Aliyu Pantami a harka ta ilimi. Akwai? Babu shi. Ibn Asakir yake cewa luhumul ulama'i masmumatun, naman malamai dahi a gare shi, guba a gare shi. To da alama wannan mawaƙin ƙarshe ne ya zo, ƙarshen lalacewa ta yi ta zo, ƙarshen tambaɗewa ta yi ta zo, ƙarshen komawa ta yi baya ta zo, ko ba haka ba? Wallahi wannan suka da zambo da yawa Profesa Isa Aliyu Pantami, babu abun da ya ƙara ma Profesa Isa Aliyu Pantami sai masoya, sai masoya. Har waɗanda ba su jam'iyyar da Profesa suke, sun ce za su yi Profesa Isa Aliyu Pantami. Masoya ka ƙara wa Profesa Isa Aliyu Pantami, shi kuma wanda kake kariya, maƙiya ka ƙara mishi. Ko muna roƙon Allah, wannan gwamnan da Profesa Isa Aliyu Pantami ke nema a jihar Gombe, Allah in alheri ne a gare shi, alheri ne ga rayuwa ta, alheri ne ga jama'ar musulmai, alheri ne ga addini, Allah ka bashi, Allah ka bashi, Allah ka bashi. Na mamakin yadda shi mawaƙin ne yake cika baki, yake kurin cewa ai shi ƙolo ne, ai almajiri ne, ai shi almajiri ne, mahaifi ne almajiri, sa'an nan kuma kaka ne almajiri, kuma ya zo yana wa mai addini, malamin addini irin wannan cin kaca. Shi ba Farfesa Isa Ali Pantami, ka sani ya fi ka, ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi duk wani wanda kake tutuyar shi. Duk waɗanda ka ayyano kace kana da asset da su, wallahi sun Profesa Isa Ali Pantami ya fi su. Ko bai fi su ba? Ya fi su. Dama wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u. Su jahilai li ahli ilmi, da ma'abuta ilimi, a ada'u, maƙiya ne. Duk wanda kaga zai ƙiyayya da Farfesa Isa Aliyu Pantami akan takarar da yake yi, to ka rubuta ka aje, ɗibgegen jahili ne lamba ta farko. Wai har yake cewa gida ne na kaza da gida ne na kaza da gida ne na kaza, wai EFCC za ta sa zo ya bayani. Inda profesa ba mai addini ba ne, ya isa ya mai haka nan. Wai yanzu bakin ciki suke ji, Allah ya rufa ma Profesa Isa Aliyu Pantami, ya rufa mishi asiri. Wai yanzu gidan, to yanzu mutum nawa yake wa waƙa wanda katunan burgaye ne, kattan burgaye ne, gafiyayyu, barayi. Ko me yasa su ba kai musu cewa gidajen da suka tara ba sai an sa EFCC ta kama su, sai Professor Isa Aliyu Pantami da yana da mi, wai malami addini ne, wai malami addini ne. Wallahi ba za ku iya da Professor Isa Aliyu Pantami ba, don Professor Isa Aliyu Pantami wallahi ajiya Allah ce. Ina mamakin ɗan uwanmu masu da'awa, ɗan uwanmu almajirai, wai a ce wai su zo suna suka Profesa Isa Aliyu Pantami, wai har suna ƙoƙarin su yi bakin su ba da kariya ga wannan mawaƙi. Na rantse da Allah, duk yadda Profesa Isa Aliyu Pantami yake da kurakurai, na rantse da Allah ya fi wannan mawaƙin so miliyan 1000.
Bai fi shi ba? Ko Ƙur'anin da Allah ya bashi, wanda kuma matsayin da yake har yanzu yana karantar da Alƙur'ani, kuma yana karantar da hadisan manzon Allah. Mutane wai sun zo sun ce ai shi wannan mawaƙin ya soke wane, ya soke wane, ya soke wane, ya soke wane, amma ba ku ce ko ƙala ba sai da ya soki Profesa Isa Aliyu Pantami. Ai duk zagi zagi ne, haka ne. Manzo Allah ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Duk wanda an musulmi in aka zage shi ba a yi daidai ba, an yi haramun, wannan babu da jayayya a kai. Amma zagin malamin addini ya fi girma akan zagin gama garin mutane. Ko zagin malamin addini ya fi girma, ya fi zamowa babban zunubi bisa ga zagin gama garin mutane. Babban shehin malami Abdulaziz bin Baz alaihi rahmatullah a cikin fatawarsa ya ce alwajibu alal muslimi an yahfaza lisanahu an a'radul muslimina wala siyama al ulama'a wa ahlal fadli. Yace wajibi ne akan musulmi ya kiyaye harshensa daga taɓa mutuncin musulmai, ya ce balantana malamai, wala siyama al'ulama a balantana malamai. Hakanan Uthaymin ya ce walwaqi'atu fil ulama'i, afkawa a cikin mutuncin malamai, laysat ka ghairihim, ba fa irin afkawa ba ne a cikin mutuncin waɗanda ba malamai ba. Kina ko fahimta, afkawa a cikin cin mutuncin malamai ba ɗan yake da afkawa a cikin cin mutuncin waɗanda ba malamai ba. Don haka duk waɗanda wannan mawaƙin ya soka ya musu zambo, wallahi Isa Pantami na Professor Isa Pantami ya fi girma. Shi dalilin da yasa dole mu zo mu faɗi cewa abinda wannan mawaƙin ya yi wallahi bai daidai ba, bai daidai ba, bai abinda ya kamata ba. Don haka mu a kowane yoshe, a kowane lokaci muna wa Profesa Isa Aliyu Pantami fata alkhairi. Don haka Gombawa, har yanzu mu a matsayinmu na Sakkwatawa jikokin Shehu, muna faɗa muku cewa ƙuri'arku, wanda ya cancantar ku ba ƙuri'arku, wallahi shine Profesa Aliyu Isa Pantami. Profesa Isa Aliyu Pantami shi ya kamata ku ba ƙuri'arku, ba ku ba wanda ba shi ba. Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Sanadai masu jin tsoron Allah a cikin bayansa shine su ne wa al-ulama, su ne malamai. Don haka wannan mawaƙin bi iznillahi ƙarshe ne ya zo, ƙarshen shi ya zo. Wallahi mu duk alaƙan mu da wanda muke da alaƙa da shi, mun fi son gaskiya da shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce Ibn Taymiyyah habibuna walakin sunnata ahabbu ilaina. Yace Ibn Taymiyyah masoyin mu ne, amma mun fi son sunnar Ibn Taymiyyah. Ko ba haka ba? Duk alaƙar mu da mutum, wallahi eh abin da ba daidai ba, wallahi sai mun ce bai daidai ba, sai mun ce bai daidai ba. Professor Isa Pantami da ya fito takara. Su fa 'yan demokuraɗiyya ba sa son masu addini su raɓe demokuraɗiyya don su mata garin bawul. Shiga Professor Isa Ali Pantami siyasa fa son fa yake ya kawo gyara, kuma bi iznillahi zai kawo gyara in Allah ya ba shi dama. Allah shi ba shi dama. Shi yasa.